Ni da na san da wuya ya amince. Kawai ya faɗa maka haka ne, saboda ya san ba za ka iya ba da miliyan 3 a kaina ba. Kuma ko da kana da shi, ta ya za ka bayar?
Ki daina kuka, Aziza. Zan je duk inda kuɗin nan suke nemo in bashi. Kuma zan tabbatar masa da cewa na fi son ki akan kuɗi. Ki daina ɗaga hankalinki.
Kar ka takura kanka, Nabi. Kawai ka rabu da ni. Ka je ka samu wata ka aura. Ya za a yi ka cire irin wannan kuɗin ka bashi?
Aziza, kin san akan ki ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Don haka kamar yadda na gaya miki, ki daina kuka, zan nemo kuɗin nan bashi.
Ina jin ka.
Wato Hajiya, akwai wani ɗan ci gaba ne da ya taso. Ma'ana wato kasuwanci. Eh, shine nake so ki bani maƙudan kuɗi masu yawa in je in zuba a ciki. In Allah yadda za a dace, za a samu riba. Ke ma za ki ji daɗi.
Nabil, wallahi ka jira kanka. Ka jira kanka na gaya maka. Da ba ɗan kasuwa ba, me haɗa ka da harkar kasuwanci? Ba ka iya mai da taro sisin nan ba. Aikin gwamnati kake. Me haɗa ka da harkar kasuwa? Ka jira kanka, ka rufa kanka asiri, ka zauna inda Allah ya ajiye ka. Ka ji ko? Ka kiyaye kanka da ɗauko kanka rigima.
Hajiya, ke fa a gida kike, ba za ku san me yake faruwa a waje ba. Mu ɗin nan da muke yawo mu muka san me yake faruwa. Ba sai na tsaya na miki bayani dalla dalla wai ga abin da zan yi da kuɗin nan. Kawai ke ma in kika ga ribar, wallahi wasu ma za ki karo min ma wallahi.
Ni dai ba zan ba da kuɗi na ba saboda ban san ta inda za su fito ba in na ba da su. Ba ɗan kasuwa ba ne kai. Baka iya kasuwanci ba. To dan me zan ɗauki kuɗi na in zuba ihun ka banza? Ka je kuɗi su lalace, ina na kama? A'a. Inda haka nake da ban tara su ba ma.
An zo gurin gaskiya Hajiya, yanzu na fahimci kawai inda kika dosa.
To.
A gaba na fa kike ɗiban maƙudan kuɗi kike ba Abdulmalik kice ƙara jari. Ni kuma in zo in ce a bani, sai a ce wai a tsaya ana mun wani yawo da hankali.
Sosai, har da wani yawo da hankali. Hankalin naka a ina yake? Har wani hankali ne da kai da za a yawo da shi? Ina kaga hankalin tukuna? Da kana da hankalin kai ka buɗe bakin ka ce in ɗebo mai kudan kuɗi na in baka za ka yi kasuwanci, ba ɗan kasuwa ba. Abdul Malik kowa ya san cewa ɗan kasuwa ne. Ya san yadda zai yi kuɗi na su fito. In ya karɓa ma kuɗi na suna fitowa. To kawai kai ba sanin yadda aka yi ba, kawai rana tsaka galkata shi ka cewa baka kuɗi kai kasuwanci. Ka kiyaye ni, ba na so.
Hajiya, yadda fa Abdulmalik yake da haƙƙi akan dukiyar nan, ni ma fa ina da ita. Ya kike nuna min kaman ba ke kika haife ni ba ne, Hajiya?
To ai sai ka bari sai na mutu. Tukunna sannan gado zaka ci ka ci a baka kuɗin. Amma da raina da rayuwata ba zan ɗauki kuɗi na in zuba a aikin banza ba.
Ba za a ban bayin.
Ba zan bayar ba. Ba zan ba da ba. Haka kawai? In ɗauki kuɗi na baka, na san inda kuɗin za su ta ina za su fito? Dan haukan banza da wofi? Ka ji shirme kai. Wani mana ba Abdul Malik kuɗi, to an aka ba Abdul Malik kuɗi, shi ba ɗan kasuwa ba ne? Kai ka iya kasuwanci ne? Baka iya bayar da taro sisi ba. Iyakaci ka zauna kai rubutu a kan tebur a baka kuɗi. Kawai shikenan kuma sai ka ɗauko kuɗi na baka dan hauka nake.
Aziza, na yi fafutuka, na yi fafutuka. Gaskiya ban samu kuɗin nan ba.
To yanzu ya za mu kenan?
Ki kwantar da hankalinki, ba na so ki ɗaga hankalinki. Ni na san hanyar da zan bi in samu kuɗin nan ba shi kuɗin nan. Kwantar da hankalinki.
Ya alkawarin mu na kwana 3 ya cika. Ka kawo min kuɗin ne ko cek ka kawo min in je in fidda kuɗi na a banki?
Jibo, ka yi haƙuri. Ka san yanayin yadda rayuwa take yanzu, kuɗin nan sun yi wahala. Gaskiya ban samu ba. Amma don Allah ka ƙara min lokaci. Zan samu kuɗin nan wallahi in kawo maka.
To dama ka san na gaya maka. Idan dai baka cika wannan alkawarin ba, to sai dai ka haƙura da Aziza. Ka sa a ranka kawai kamar baka taɓa sanin ta ba a duniya.
Kai Jibo! Ina bin ka hankali, ina bin ka hankali, na kana nema ka rena min hankali. Kar ka ɗauka tsoron ka nake ji. Ina barin ka ne saboda in kuɓutar da Hadiza daga hannunka, amma ba wai tsoron ka nake ji ba. Ka zo ka dinga gaya min magana kawai da ga dama.
Gaskiya ne. Ka san abin da nake so da kai? Idan ba so kake ka rasa ranka ba, ka yi abin da na ce ka yi. Idan kuma ban ɗauki mataki a kanka ba, Kana da wacce ka fi so a duk duniya, zan kashe ta.
Suraya, sunana Barista Ahmad, ni ne wanda zai kare ki a zaman kotun da za a yi. Ina da buƙatar haɗin kanki, saboda haɗin kanki ne zai ba mu dukkan nasarar da muke buƙatar samu a wannan zaman da za a yi.
Duk abin da ka tambaye ni faɗa maka, wallahi zan gaya maka gaskiya.
To shi kenan. Ina son ki faɗa min haƙiƙanin gaskiya cewar ke kika kashe marigayiya. Ki kwantar da hankalinki, sake jikinki. Tsakanin lauya da abokin aikinsa, watan ke kenan da zan kare, akwai amana ta gaskiya. Duk abin da za ki faɗa min babu wani mahaluki da ya isa ya ci. Saboda haka ki saki jikinki ki faɗa min gaskiyar cewa in ke kika kashe ta, ki gaya min gaskiya.
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi Allah ba ni na kashe ta ba. Ta yaya zan kashe mahaifiyar mijina? A wani dalili? Laifin me ta yi mani? Wallahi ba ni ba ce.
Amma Sarayya, ana zargin ki cewar ke kika kashe ta saboda ta umarci ɗanta da ƙara miki kishiya.
Ba gaskiya ba ne. Ta yaya zan kashe ta? Domin ta ba mijina umarnin ya ƙara aure ya mun kishiya. Wallahi ba ni ba ce na kashe ta.
Shikenan. Kin tabbatar lokacin da kika shiga ɗakin ta, ta mutu a wannan lokacin?
Wallahi lokacin da na shiga ɗakin ta already na same ta da wuƙa a nan ɗinta, ta mutu, an kashe ta. Ni kuma sai na je na jijjiga ta ina umma, ashe ta mutu.
Abin da nake so da ke Surayya, kin gane? Ki yi addu'a. Ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taki da addu'a. Saboda shari'a saɓanin hankali ce. Amma za mu yi duk iya ƙoƙarinmu domin mu tabbatar wa kotu cewar ba ke kika yi wannan kisan ba.
Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah ka taimake ni.
Kar ki damu, aiki na ne.
Tashi mu je. Tashi, tashi, tashi mu je.
Wai ni maka tambaya.
Anya kana ganin lauyoyin nan ƙwararru ne kuwa? Kar fa mu je mu ɗebo bigi bagiro yarinyar nan ta zo ta sha. Ka duba irin kisan gillar da ta yi wa mahaifiyarmu, bai kamata fa yarinyar nan ta sha ba wallahi.
Karka da na yarda da wa'annan lauyoyi. Kuma bayan haka ma duk wata shaida ta tabbatar da cewa ita ta aikata wannan abu.
Gaskiya Abdulmalik, Surayya ta cuce mu.
Ita ma kuma za ga abin da zai faru da ita. Saboda na tabbatar maka da cewa wannan alƙalin ba zai yi raga mata ba ko kaɗan.
Na ga mutane sun fara shiga, ya kamata mu ƙarasa.
A yau ne muke sauraron shari'armu na farko inda ake tuhumar Surayya da kisan gilla ta hanyar caka ma surukarta wuƙa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Ahmad Ismail. Ni ne lauyan da yake kare wacce ake tuhuma da laifi.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Aminu Dan Masani. Ni ne lauyan da zai wakilci ɓangaren masu ƙara.
Yan lauyoyi sun shirya, bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, abu ne wanda ya bayyana a zahiri.
Surayya ta je gidan mahaifiyar mijinta ta kashe ta ne da gangan. Muna da hujjoji wanda za su tabbatarwa da kotun hakan ne. In kotu ta ba mu dama, za mu gabatar mata da hujjojinmu da shaidunmu ɗaya bayan ɗaya. Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina son tabbatar wa wannan kotu mai adalci da cewa macen da take tare da mijinta take zaman lafiya da shi shekaru da shekaru, babu yacce za a yi ta je ta kashe mahaifiyar mijinta. Idan wannan kotu ta yi la'akari da hujjojin da aka gabatar akan wannan shari'ar, za ta fahimci cewa duka hujjojin rubabbu ne, saboda dalilai ne waɗanda ba su kai dalilai wanda ake tuhumata da su ba. Ina son wannan kotu mai adalci da ta yi duban tsanaki akan zargin da ake tuhumar Surayya cewa ita ta kashe surukarta akan cewa ba ita ta kashe ba. Na gode ya mai shari'a.
Barista Aminu, ko kana abin da za ka ce game da wacce ake tuhuma?
Eh, ya mai girma mai shari'a, ina da tambayoyin da nake so na yi mata.
Kotu ta baka dama.
To, na gode ya mai shari'a.